Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Danjuma TV. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne akan yadda ake cirewa Redmi 5 Plus security ba tare da ka je gurin mai kwamfuta ba. Ga ta Redmi ce wacce sau da dama mutane dai sukan kira ta da ME, amma sunanta Redmi 5 Plus, model ɗinta kenan. To insha Allahu rabbi a yau ɗin nan za mu yi yadda ake cire mata Google account, ma'ana security, ba tare da ka je gurin mai kwamfuta ba, ta hanyar yi mata hard reset. Amma kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon gadan-gadan, dan Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karanka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Danjuma TV, dan Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana wannan. Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa cikin bidiyo. To ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda kuka sani dai, duk wata waya da kake so zaka cire mata security ta hanyar yi mata hard reset, to zaka fara kashe wayar tukuna. Yadda za ka gane wayar ta mutu shine za ka ji ta yi vibrating a hannunka. Bayan wayar ta mutu, za ka danne power ɗinta, ma'ana makunninta na kunnawa, da volume ɗinta na ƙaro ƙara a lokaci guda a tare kamar haka. Tana kawo fuska kamar haka, sai ka saki power ɗin nata ka ci gaba da danne volume ɗin nata na ƙaro ƙara. To za ta kawo ka fuska kamar wannan da kake gani, ga ta nan tana kan reboot system nan, sai ka yi amfani da volume ɗinta na rage ƙara, ma'ana volume ɗinta na rage ƙara, ka dawo da ita zuwa kan wipe data ɗin nan. Tana zuwa kan wipe data ɗin nan, sai ka taɓa power ɗinta, makunninta, ka shiga. To yayin da ta sake kawo ka zuwa nan fuska, ga nan tana wipe all data, sai ka sake taɓa makunninta ka shiga. To yayin da ta kawo ka zuwa wannan fuskar, sai ka sake taɓa volume ɗinta ka dawo da ita zuwa kan confirm ɗin nan. Tana zuwa kan confirm ɗin nan, sai ka sake taɓa makunninta ka shiga. To a nan za ta kashe kanta, za ta kunna, ga nan ta ce data wipe successfully, ma'ana ta riga ta yi wiping. To sai ka sake taɓa power ɗinta, ma'ana makunninta. To tana sake dawo da kai zuwa wannan fuskar, gashi nan tana kan reboot ɗin nan. To sai ka sake taɓa power ɗinta, ma'ana makunninta, ka shiga. Gashi nan tana kan da reboot to system, sai ka sake taɓa makunninta dai ka shiga again. To a nan za ta kashe kanta, za kuma ta kunna kanta, za ta yi searching na ɗan wani lokaci, sai ka jira ta har ta kawo mu zuwa fuskarta ta gaba. Ga ta dai Redmi ce 5 Plus, amma yadda mutane suke kiranta kuma suka fi sanin ta shine ME, gashi nan kamar yadda kuke gani. To wannan shine yadda ake yi mata hard reset. Sai mu jira ta ta kawo mu zuwa fuskarta ta gaba don ganin kuma yadda ake yi cire, ake fitar da ita zuwa fuskarta ta asali, ma'ana cire mata security gabaki ɗaya. To da zarar ka yi wa wayarka restore ko kuma ka yi mata hard reset, farkon fuskar da za ta fara kawo maka ita ce wannan fuskar. Da zarar ka yi mata hard reset ko ka yi mata bypass, ma'ana ka yi mata ko kuma ka yi mata restore, to da zarar ta buɗe fuskarta ta farko, nan za ta fara kawo ka in dai irin wannan ce Miu. To sai ka taɓa start ɗin nan. To bayan ta kawo ka zuwa wannan, gashi nan tana kan English United Kingdom. To amma kai idan ba da wannan yaren za ka yi amfani ba, sai ka zaɓi yaren da kake so ka yi amfani da shi, gashi nan iri daban-daban. Bayan ka zaɓa, sai ka taɓa wannan kibiyar. To yayin da ta kawo ka zuwa wannan, gashi nan ta ce "Choose your religion", sai ka zaɓi addinin, religion, sai ka zaɓi addinin ka, ma'ana ƙasar ka. Sai ka choose your religion, ma'ana ka zaɓi ƙasar da kake ciki.
To bayan ka zaɓi ƙasar da kake ciki kamar haka, ni gashi na zaɓi Najeriya da yake ɗan Najeriya ne, kai kuma in ba ɗan Najeriya ne ba, ka zaɓi ƙasar da kake ciki. Bayan ka zaɓa, sai ka sake taɓa wannan kibiyar. To za ta kawo ka fuska kamar haka. Idan da tana da Google account a kanta, ba za ka ga wannan skip ɗin ta nuna ma shi ƙarara ba, amma saboda ba ta da Google account shi isa ta nuna mana wannan skip ɗin. To yanzu za mu taɓa wannan skip ɗin. To kana taɓa wannan skip ɗin, sai ka sake taɓa wannan kibiyar, sai ka sake taɓa wannan kibiyar dai again. To ta yayin da ta kawo ka zuwa wannan, ko ka ja ta sama ko kuma ka taɓa more, ka sake sai ka taɓa agree ɗin nan. To yayin da ta kawo ka zuwa wannan fuskar, idan kana so ka sake sa mata security, ma'ana gashi nan fingerprint ko screen lock, ma'ana nambobi, to sai ka sanya. Idan ba ka so, to mu da yake yanzu ba mun an kawo ta ne domin mu cire mata security, za mu taɓa wannan kibiyar mu wuce. Yayin da ta sake kawo ka zuwa wannan fuskar, sai ka sake taɓa wannan kibiyar. Yayin da ta kawo ka zuwa nan, za ta nemi ka zaɓi theme, ma'ana fuskar da kake so za ka yi amfani da ita. To mu da ita gashi nan tana a zaɓi na farkon nan, default, gashi kamar yadda kuke gani. To a shi ɗin za mu bar ta. Bayan ka zaɓa, sai ka sake taɓa wannan kibiyar. To sai ka sake taɓa wannan kibiyar. To gashi nan tana loading na application ɗin da ke kanta, sai mu jira ta gama ta kawo mu fuskar ta ta gaba. To alhamdulillahi, yanzu gashi mun fitar da ita daga security da ke kanta ta hanyar yi mata hard reset ba tare da kwamfuta ba. Za mu shiga ciki don mu ga model ɗinta, sai mu shiga about ɗinta. To ga ta nan, gashi nan device name ɗinta Android, model number ɗinta Redmi 5 Plus, Android version 8.1. Wannan shine yadda ake cire mata security ta hanyar yi mata hard reset ba tare da ka je gurin mai kwamfuta ka biya ba. Ga ta Redmi 5 Plus, amma mafi akasari mun fi kiranta da ME kamar yadda yake a nan a rubuce kake gani. To amma sunanta Redmi 5 Plus. Yadda ake cire mata security kenan. Don Allah ɗan uwa, idan ka ji daɗin wannan bidiyo kuma ya kasance wannan shine karanka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Danjuma TV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ku taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ku taɓa mana wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Sai dai za ku yi haƙuri, za ku riƙa jan hayaniya da kuma ƙara na ababen hawa. Wannan aiki muna an kawo min ita ne a kasuwa, kuma na yi ta ne a kasuwa saboda mai ita yana so ya karɓa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mu haɗa bidiyo na gaba.